Assalamu alaikum ma'abota sauraron wannan tasha. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa za mu riƙa kawo muku shirye-shirye. A yau ma mun zo muku da shirinmu mai suna Tarihin ƙasar Nijar a cikin jadawalin shirye-shiryenmu na tarihin duniya. Ku kasance tare da mu a cikin Duniya TV. Idan kai sabon shigowa ne a yau, kai mana subscribe domin samun waɗannan da ma wasu. Ga waɗanda ba su sani ba, a cikin ƙasashen Afirka, Nijar na daga cikin ƙasa da ta samo sunanta ne daga kogin Neja, duk kuwa da cewa ba ta kusa da wata babbar mashigar ruwa. Nijar na maƙwabtaka da Najeriya da kuma Benin ta kudanci, Burkina Faso da Mali ta yammaci, yayin da Algeria da Libya suke ta arewaci, sai kuma ƙasar Chadi wadda take maƙwabtaka da ita ta ɓangaren gabas. Ko da yake sai a cikin ƙarni na 19 ne Turawa kamar irin su Mungo Park ɗan ƙasar Burtaniya suka fara shiga can ɓangaren kogin Niger. To amma dai tun kafin wannan lokacin Faransa ke ta ƙoƙarin ganin ta mallaki Nijar, inda ta samu nasara a shekara ta 1890. A wannan lokacin Faransa tana da gwamnonin da ke tafiyar da harkokin dukkanin yankunan da ta mamaye a yammacin Afirka, ciki kuwa har da Nijar, waɗanda ke aiki a ƙarƙashin babban gwamna wanda ke zaune a Dakar na ƙasar Senegal. Ranar 18 ga watan Disambar shekarar 1958, ƙasar Nijar ta zamto jamhuriya mai cin gashin kanta a ƙarƙashin ikon ƙasar Faransa. Sannan a ranar 3 ga watan Agusta na shekara ta 1960, ƙasar jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kai, wato shekaru 60 da suka wuce kenan. Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato CEDEAO. Nijar tana da ƙabilu daban-daban kamar su Hausawa, Zabarmawa, Fulani, Kanuri, Bugaje da kuma Bare-bari, Larabawa, Tubawa da kuma Gurmawa. Yarukan kuma sun haɗar da Faransanci, Hausa, Kanuri, Fulanci, Larabci, Tamajak, Zabarmanci da dai sauransu. A wani ɓangaren, Nijar tana da arzikin ma'adinai cikin ƙasa kamar zinariya da ƙarfe da gawayi da uranium da kuma fetur. Gabanin samun 'yancin kan Nijar, an kasa ƙasar Nijar cikin yankunan mulki 16 waɗanda suka haɗa da Agadez, Birnin Konni, Bauchi, Filingi, Gaure, Madowa, Magarya, N'Guigmi, Niyami, Tahuwa, Tera, Teso, Tillaberi da kuma Zandar. Bayan da Nijar ta samu 'yancin kai shekarar 1960, an kafa wata dokar tsara yankuna a watan Disambar shekarar 1961 ta ƙirƙiro da wasu yankuna 31. A wannan lokacin, yankunan mulki 16 da ake da su sun ci gaba da kasancewa. A watan Agusta shekarar 1964, dokar tsara yankunan ta sake kasafta Nijar zuwa yankuna bakwai waɗanda suka haɗa da Agadez, Difa, Doso da kuma Maraɗi, Tawa, Tillaberi da kuma Zandar, sai kuma Niamey a matsayin babban birnin ƙasar. An rarraba waɗannan yankuna bakwai zuwa gundumomi 36, waɗanda su kuma aka sake rarraba su zuwa ƙananan ƙauyuka daban-daban. A shekara ta 2006, Nijar na da ƙananan ƙauyuka da magadan gari ke shugabanta har 265. Yankin Agadez ya haɗa da hamadar Tenere da Bilma da kuma yankin Air wacce take cike da tsaunuka. Mafi yawancin jama'ar yankin Abzinawa ne, akwai kuma Tubawa da Fulani da kuma Hausawa. A yankin Difa kuma, wacce ke iyaka da yankin Agadez ta arewaci da Zandar ta yammaci da Najeriya ta kudanci sai kuma Chadi ta gabashi. Yankin Difa ya kasance ɗaya daga cikin yankuna wanda ba su da jama'a sosai, wadda ƙidayar shekara ta 2001 wadda ta nuna yawan mutanen yankin ya kusa 400,000. Jama'ar yankin Difa sun haɗa da Kanuri da Tubawa, Hausawa da Fulani da Larabawa. Ɓangaren yankin Dosso kuma, an kasa yankin Dosso zuwa jihohi biyar, suka haɗa da Boboye, Dogon Doci da Dosso.
Da Gaya da kuma Doga. Yankin Dosso na iyaka da jihar Sokoto da kuma Kebbi na Najeriya. Ɓangaren kudu maso gabas da jihar Alibori ta ƙasar Benin ta kudanci. A cikin gida kuma yankin Dosso na iyaka da yankin Tahoua ta arewa maso gabas kuma yankunan Tillaberi da Niamey ta yammaci. Babbar sana'ar yankin Dosso ita ce noma. A ɓangaren Maraɗi kuma, Maraɗi tana iyaka da arewacin Najeriya ta kudanci da yankin Tahoua ta yammaci sai kuma yankin Zinder ta gabashi. Ƙidayar shekara ta 2001 ta nuna Maraɗi shi ne yanki mafi yawan jama'a waɗanda yawancinsu Hausawa ne. Akan yi wa yankin Maraɗi kirari da cibiyar ciyar da ƙasa saboda harkokin kasuwanci da kuma noman da ake yi a yankin. Mafi yawancin abubuwan da ake nomawa a yankin domin amfani da su a cikin gida da fitarwa waje sun haɗa da gyaɗa da hatsi da kuma gurjiya. Ko da yake a wasu wuraren akan noma taba da kuma mangwaro da alkama da waken suya kai har da ma auduga. A ɓangaren yankin Tahoua kuma mutanen yankin Hausawa da Adarawa da Auzunawa ne da Larabawa kuma. Babbar sana'ar mutanen wannan yankin ita ce noma da kuma kiwo. Yankin Tahoua na maƙwabtaka ta kudanci da jihar Sokoto ta Najeriya da yankin Gao na ƙasar Mali ta yammaci da kuma yankin Kidal na ƙasar ta Mali ta arewa maso yammaci. A ɓangaren Zinder kuma, yankin Zinder ko kuma Damagaram, ƙabilun da ke zaune a yankin sun haɗar da Hausawa da kuma Kanuri da Fulani har ma da Larabawa tare da Abzinawa. Har zuwa shekara ta 1926, birnin Zinder shi ne babban birnin Nijar. Yawancin tattalin arzikin Zinder ya ta'allaka ne ga noma da kiwo da kuma kasuwanci. A ɓangaren Tillaberi kuma, a shekarar 1992 aka ƙirƙiro yankin na Tillaberi lokacin da aka raba yankin Niamey. Yawanci mazauna Tillaberi Zabarmawa ne waɗanda sana'arsu noma da kasuwanci ne. Tillaberi shi ne yankin Nijar kaɗai da ke maƙwabtaka da ƙasar Burkina Faso, yake iyaka da yankin Seno ta yammaci da Yaga ta kudu maso yamma da Komin da Jari da Tahoua, yankin Gao na ƙasar Mali da Alibori na ƙasar Benin. Niamey kuma shi ne babban birnin jamhuriyar Nijar, wanda shi ne birni mafi girma a ƙasar. Tun a ƙarni na 18 ne aka ƙirƙiro Niamey, sai dai a waɗancan lokacin ba a ɗauke shi da wani mahimmanci har sai bayan da Faransa ta kafa cibiyarta a wajen a shekarun 1890. A shekarar 1926 ya zama babban birnin ƙasar ta Nijar. Sannu a hankali yawan jama'ar yankin ya yi ta ƙaruwa daga kan 3,000 a shekarar 1930 zuwa kimanin 30,000 a shekarar 1960. Yawan jama'ar Niamey ya kai 250,000 a shekara 1980. A shekara ta 2000 kuma yawan jama'ar Niamey ya kai 800,000. Babban musabbabin ƙaruwar jama'a a Niamey shi ne na yawan ƙaurar jama'a a lokutan fari. A matsayinsa na babban birnin jamhuriyar Nijar kuma akwai wuraren tarihi wanda suka haɗar da gidajen tarihi na ƙasa da gidajen zoo, akwai kuma cibiyoyin nuna al'adun gargajiya na Amurka da Faransa da Nijar. Haka kuma akwai manyan kasuwanni guda bakwai a garin. Kashi 90 cikin 100 na jama'ar Niamey Musulmai ne. A nan ne kuma ake da shedikwatar mabiya addinin Kirista ta Roman Katolika. To masu sauraro na, zuwa wani lokaci sai mu haɗu a kan bayanin al'adun ƙasar Nijar da kuma bukukuwansu ma sauransu. Kada ku manta, ku yi subscribe domin samun wannan da ma waɗansunsu. Ku kasance tare da Duniya TV. Na gode.